Sai da aka kai ruwa rana kafin aka fidda zakara a gasar cin kofin ƙwallon ƙafa ta Ajak Furniture and Interior Company a wasan ƙarshe da suka fafata tsakanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Ɗan Alƙali da BM Academy. An buga mintoci 90 babu ci a zangon farko da na biyu bayan kai kora da suka riƙa kai wa juna tare da nishaɗantar da ɗaruruwan 'yan kallo da suka halarci wasan ƙarshen da ya gudana a filin wasa na Government College Kaduna. Sai da wasan ya kai bugun da kai sai mai tsaron raga, inda a nan ne aka samu zakara, yayin da Ɗan Alƙali ta zara ƙwallaye biyar, sai kuma BM Academy ta zara ƙwallo uku ta zubar da ɗaya, da akan ya baiwa Ɗan Alƙali damar lashe gasar. Da yake jawabi lokacin wasan, wanda ya shirya gasar kuma shugaban kamfanin Ajak Furniture, Jamilu Adam, ya yi matuƙar farin ciki bisa kammala gasar cikin nasara.
Wanda suka ci wannan, alhamdulillah, muna taya su murna. Wanda kuma ba su samu ba, su yi haƙuri, akwai damammaki a gaba insha Allah. Yanzu aka fara, kuma an ce wasa farin girki, an ce wasa farin girki, tun Allah da akwai damammaki a gaba masu zuwa.
Shi ma dakacin Kurmin Mashi, Alhaji Ahmad Muhammad Aliyu, da na Sabon Layi, har ma da shugaban ƙungiyar masu sana'ar kafinta a jihar Kaduna, Sharif Abdulsalam, sun bayyana gasar a matsayin abin da ke wanzar da zaman lafiya musamman tsakanin al'umma.
Wannan shiri na wasa da aka shirya ya kawo haɗin kai tsakanin Musulmi da Kirista, tsakanin kuma matasa na unguwanninmu. Don a da sai ga wannan ya wuce, wannan ya wuce, amma yanzu da aka haɗa, je ina kallon wani ma ya tsaya yana gaida wani. A nan suka haɗu, na ce, "Kai, ina ka san wannan?" Ya ce, "A wajen ƙwallo suka haɗu, sun buga wasa da club ɗinsu da nasu."
Wannan wasa ba an shirya shi kawai don wai wasan kallon ƙafa ba ne, ko masu kallo ko masu bugawa. An haɗa wannan wasa ne domin janyo hankalin al'umma, watan a yi alaƙa tare, a zauna a ƙara samun fahimtar juna baki ɗaya. Za ku ga cewa ba abu ba ne kaɗai na unguwa, ya haɗa da unguwanni da yawa, ko ina da ko ina da aka zo.
Duk inda aka ce ana son al'umma, musamman matasa, su taru, ƙwallo na ɗaya daga cikin abin da ke haɗa su.
A jawabinsu daban-daban bayan wasan, kaftin ɗin BM Academy Usman Musa da na Ɗan Alkali Sadiq Abubakar sun yaba wa kamfanin Ajak bisa ƙoƙarin haɗa kan matasa.
In kana buga ƙwallo, daman ka zo da abu uku: ka zo da winning ko draw ko losing. Daman cikin definitely zaka samu guda ɗaya a ciki. To amma kullum ka sa a ranka cewa kana neman fatan nasara ne. Amma mun gode Ubangiji da kai har wannan stage ma, saboda ba taɓa mamaki tsammanin zamu je wannan stage ba. Kuma mun gode Allah da kai mu wannan stage har muka cire club irin Mashi Pro.
Ina matuƙar farin ciki game da wannan wasan da muka ci. Ni da ban buga ba ɗan gwana ba, amma na buga musu. Na ji daɗi sosai. Kuma na gode mu fans. Kuma na gode mu Allah da ya ba mu nasara.
A ƙarshe dai Ɗan Alƙali Academy ta tafi gida da kujeru sabbi masu kyan gaske a matsayin tukuicinsu na lashe gasar, yayin da kamfanin na Ajak Furniture ya ɗauki nauyin baiwa dukkan ƙungiyoyin da suka fafata kayan sawa na ƙwallo, inda ake sa ran kamfanin zai ci gaba da haɗa irin wannan gasa a lokuta daban-daban masu zuwa domin ganin ya ci gaba da ƙoƙarinsa na yaukaka zaman lafiya a tsakanin al'umma.